Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, sannan a wannan shiri na mai albarka daga Mahadi Tech. Kullum ina ƙara samun yawan subscribers, ina godiya, ina yi kowa fatan alheri. Abin da na zo muku da shi, kamar yadda na rubuta a title ɗin bidiyon nan, na ce me yasa Hausawa ba sa nasara a YouTube. Idan ka tsaya kai tunani, za ka ga Turawa da sauran yarurruka na duniya, kowa za ka ga yana ci gaba a harkar YouTube. Suna kawo idea, ma'ana hanyoyi daban-daban waɗanda za ka ga wani ma shi kaɗai yake irin waɗannan hanyoyin a cikin YouTube. Amma mu Hausawa me yasa ba ma nasara a irin waɗannan harkokin? Ba ma tunani wajen kawo wani abu wanda babu shi a cikin YouTube wanda Hausawa suke kallo. Me yasa ba ma yi? Abu na farko da yake kawo wannan matsala ba komai ba ne illa akwai gaggawa da rashin haƙuri. Mutanenmu idan kuka kula da su, yawanci kawai kowa ya fi so da an yi abu yanzu a take a kwashe a yanzu. Da akwai rashin haƙuri da yake tattare da mutanenmu, ba wanda kowa kawai so yake lokaci guda kai kuɗi. Kuma ku sani kan cewa duk YouTube channel da kuka sani da duk wani YouTuber da kuka sani a duniya, babu wanda ya fara da yawan subscribers ɗinsa. Kowane YouTuber da zero subscriber ya fara, ma'ana channel wanda babu kowa, babu wanda ya subscribe. A haka ake yi a kai inda ake kaiwa. Channel ɗin mun buɗe ta da video, da channel ɗin nan mun buɗe ta da subscriber ba ko ɗaya. Kowa ya sani, duk wanda yake bibiyan mu a baya, wata 6, wata 7 baya, ya san channel ɗin mu bata girma ba. Wanda ya kai har yanzu channel ɗin mu gashi ta fara girma, mun kai subscribers 18,000 kusan da 800, ko ma ce da 900. To menene yake sa mutanen mu ba sa yin nasara? Ba komai ba ne, rashin haƙurin su shi yake sa a wannan. Sannan kuma bayan rashin haƙuri da mutanen mu suke yi, akwai abin da yake faruwa. Idan yanzu ka shiga YouTube channel kana neman abubuwa na Hausa, kafin ka ga komai zaka fara ganin wasan Hausa. Wasan Hausa ba wai na ce ba idea ba ce. Wa'inda suke wasan Hausa, idan suka saka wasan Hausan su, idea ce suka nemo, ta nan ta nan suke samun kuɗi. To zaka ga mutum bai da alaƙa da harkokin fim ɗin Hausa, baya zuwa gurin da suke ɗaukar fim ɗin Hausa. Haka kawai sai ya shiga YouTube ya ta downloading ɗin bidiyon su yana sawa a YouTube, yana tunanin kamar ya samo idea ne. Ba idea ba ce. Idan sun samu hanyar su ta ɓangaren suna yin harkar Hausa, suna sa fim ɗin Hausa, suna samun kuɗi. Kai sai ka ji tunani ka ce, to tunda mutanen nan sun yi nan gurin, to ni kuma bari na yi nan gurin. To a haka ake samun idea a YouTube. Ba wai dan wani yana yin abu sai ka ce kai dole sai ka yi irin abinsa ba. Daga lokacin da ka ce sai ka yi irin abin da mutum yake yi sannan za ka yi nasara, daga lokacin ka fara samun matsala. Tun kana yin abubuwa, kamar yadda Bahaushe yake faɗa, idan wani ya rawa ya samu kuɗi, wani idan ya yi duka zai ci. To haka tsari yake na YouTube. Ko da yaushe idan ka tashi ka yi tunani ka gani, mutanen mu suna yin abu kaza, ni bari in yi abu kaza. Saboda mutane har yanzu sun kasa ganewa kan cewa ma wai kawai ka ɗauki bidiyo haka ko a WhatsApp ko a wani abu ka mai da shi YouTube. Akwai lokacin da idan ka cika duk abubuwan sharaɗin da YouTube suke so na subscriber 1,000 da kuma watch hour 4,000, idan suka tabbatar suka gano kan cewa wannan bidiyon ɗauko shi kai a YouTube ko kuma a WhatsApp, za ka ga sun ce ma ba za su yi maka monetizing channel ɗinka ba. Wanda duk mutumin da yake yin amfani da YouTube ya san akwai wannan matsaloli. To mutane da wanda ba su fahimci wannan abun ba su nake yi wa wannan bidiyo, da kuma mutanen da suke so su fara yin YouTube yanzu, idan suka saurari wannan bidiyon nawa, ya kamata su yi amfani da shi wajen samun nasara a harkar YouTube. To sannan kuma idan kuka tsaya kuka duba haka kawai, idan kana so ka samu idea a YouTube, ka kawo abin da wasu ba sa yi kake so ka kawo shi a Hausa, sai ka kawo shi cikin al'ummar ku. Yanzu idan kuka dubi channel da suke irin wayannan abubuwan namu na tutorial na harkokin waya da kwamfuta da dai wasu abubuwa da suka danganci technology, idan kuka duba akwai channel din Mubaraki TV da channel ita. Zan ce muku duk wani mai yin tutorial a Hausa, babu channel din da ta kai tamu yawan subscriber. Babu wanda ya saka mu yawan subscriber in dai tutorial kake yi da Hausa kake koyar da mutane. Mun ga kan cewa Turawa suna koyar da mutanen su bidiyo da ya danganci harkokin Hausa. Mu kuma mutanen harkokin Turanci suna yi da Turanci, mutanen mu ba sa ganewa. Ta ina nuna muku ne ta inda ake samun idea. Sai mutanen mu ba sa gane Turanci, wasu wasu kuma suna ganewa. To amma me tunda muka ce Hausawa za mu koyarwa, sai mu ɗauko abin da Bahaushe zai gane. To Turawa suna koyar da Turanci, tutorial na Turanci na matsalolin waya, kwamfuta da wani abu. Sai muka ce to bari mu ɗauko wannan abin mu dawo da shi cikin mutanen mu yanda za su fahimci wannan abin. Yau Allah da ikonsa, idan ka dubi channel ɗin Mubaraki TV ta kai wajen subscribers 80,000, tawa ina kan hanyar zuwa subscriber 20,000. To duka wayannan in kuka duba ideoyi ne muke ɗauko su. Ba wai an ce wai ba a taɓa koyar da waya da Da Turanci ko kuma mu ce mu ne muka fara yi ba. Mun san an yi, amma me muka ɗauko idea, muka ɗauko ta daga gurin wasu, sai muka dawo da ita gurin Hausawa. Yanzu a haka iya addu'o'in da muke samu daga gurin mutane da suke cewa suna fahimtar abubuwan mu wanda da ba sa fahimta, ba komai ba ne illa bambancin yare ne yasa mutanen namu ba sa fahimta. Kuma muka kawo, kun ga mun kirkira idea. To idan kana so ka samu idea ta YouTube, ka manta da kan cewa ni na yi bidiyo na koyar da harkar waya, wane ya yi bidiyo na yin fim ɗin Hausa, wane yana yin waƙa, wane yana yin wannan. Idan wannan yayi, duka suka yi wannan, sai ka ɗauki wayarka ka shiga cikin YouTube. Idan ka shiga cikin YouTube, idan kana so ka samu idea, sai ka duba, ka duba, ka ga wannan, ka ga wannan channel ɗin, sai ka kan cewa ah, wannan mutanen suna yin abu da yarensu na China, ko kuma waɗannan suna yin yarensu da Indiyanci, amma kuma mutanen mu ba sa yin wannan harkar da Hausa. Ya za a yi na dawo wannan harkar da Hausa? To kaga daga nan ka fara samun idea. Idan ka kalli wannan kaga eh, wannan harkar bata kai maka ba, sai ka ƙara ɗauko wata. A normal idan mutum yana neman idea a komai da ka sani, ko kasuwanci ko wani abu, kana tsayawa ka yi survey ne, ka ga menene mutanen ka suke buƙata. Sai ka duba ka gani, mutane na suna buƙatar haka, to bari in kawo ta. Za ka tsaya ka yi lissafi, idan wa'yancan mutanen suna yin wa'yancan abubuwan bai saba addini da ko al'adarsu daga can gurin ba, to idan kai kuma ka kawo ta ɓangaren ka, shin wannan abin zai saba wa addini da al'ada ta gurin ka? Sai ka ce a wannan ba idea ba ce, bari in ɗauko wani abun wanda mutane za su kalla. Misali ina so na yi shi da Hausa. Za ka ga misali ana yin tseren mota, tseren babur, tseren waye, duk suna yin sa a can. Amma ni a nan Najeriya ban san wani mutum da yake yin tseren mota ko tseren babur da Hausa ba, babu shi. Ko kuma ban san wani mutum wanda zaka ga ya koyo yadda ake kiwo, ana koyar da kiwo da Turanci a ƙasashen duniya. To mutanen mu za su shiga YouTube duk ba su gane wa'annan abubuwan ba. To ya za a yi na kawo kiwo a zo a dinka yin sa da Hausa? Sai in ce zan buɗe YouTube channel. To duk irin wa'annan abubuwan idan ka tsaya ka yi nazari daga kan bidiyon nan nawa, idan ka kalla zaka gani idan mutum yana da fikira da lissafi haka, saboda mutanen mu ba wai ba su da ƙwaƙwalwa ba ne, suna da ƙwaƙwalwa, amma yawan maimaita abubuwan da wasu suke yi ka ce dole sai su za ka yi, shi yake sawa da yawan mu za ka ga kwakwalwar mu ba ta aiki. Daga lokacin da wasu suna yin wani abu ka ce to ni kuma yau zan canja lissafi, zan dawo wannan ɓangare, to daga lokacin za ka ga kwakwalwarka ta fara aiki. Kuma daga duk mutumin da yake so zai yi YouTube channel ta kai masa, ya min comment akan bidiyon nan nawa, ya ce min yana so a gaya masa ya za a yi samu idea. Ni kuma insha Allah zan gaya masa, ko da yake ba zan gaya maka ya za a yi ba, amma bari in faɗe ta daga nan gurin. Sai in ce maka ka je ka shiga YouTube kai ta dubawa, kai ta ganin mai Turawa suke wanda ba ma yi a nan. Kar ka ɗauko abin da ya saba wa al'adarka da kuma addininka. Idan ka ɗauko abin da ya saba wa al'adarka da addininka, mutanenka ba za su kalla ba. Ba abin da ma zai biyo baya sai zagi da tsinuwa. Ka ɗauko abin da zai ƙayatar da mutanenka, kamar yadda nake nuna muku, mu mun ɗauko harka da ta danganci waya, da take koyar da waya da yaren Hausa. Kai kuma sai ka ɗauko misali kiwo, ana kiwo a can, sai ka dawo da shi nan, sai ka ce to bari yanzu zan yi wannan abin. Shin wannan abin ai na ga bai saba al'ada da wannan abin na Hausawa ba. Akwai wayanda zaka tarar da su kamar irin su NGO ko wani abu, wasu suna buɗe channel na tallafi na taimakon mutane, sai a ce ga wani bai da lafiya. Kun ga a nan duk babu irin yawanci channel ɗin, sai dai ka gani a Facebook, ga wani bai da lafiya yana buƙatar tallafi. Kuma idan kana yin wannan abubuwan, daga nan zaka samu NGO suna baka kuɗi da wasu abubuwa. Yawan bidiyon da kuke gani muna yi akan YouTube, zaka ga idan ka yo basira ka samu abu wanda mutanen ka za su so, zaka ga ba iyaka kuɗin da YouTube za su biya ka ba, har iyaka mutane ma za su iya haɗa maka kuɗin da ya fi wanda YouTube za su iya baka. Yanzu kamar mu haka muna yin harkokin waya, zaka ga muna yin bidiyo a YouTube, ana ta biyan mu kuɗi kullum, YouTube tana sa mana daloli. To amma me akwai hanyoyi da zaka iya ta cikin wannan channel ɗin taka, sai ka nemo wata hanya wadda ta fi YouTube ɗin samun kuɗi. A cikin YouTube ɗin kake samun kuɗi, kaga kenan kana samun hanya guda biyu, kuɗin ka zai zama kamar misali ana biyan ka ₦5 a YouTube, sai nan kuma ka zo ka kirkira abu, nan ma ana biyan ka ₦5, kaga kullum kenan kana da ₦10. To haka idan ka samu idea ta cikin wannan idea taka, zaka ga ka samu hanyar samun kuɗi. To wannan ita ce hanyar da za ka samu nasara idan kana amfani da YouTube. Ka je ka bincike, ka samu idea wadda mutanen mu Hausawa ba sa yi, saboda idan ka ɗauko Turanci ka ce za ka yi Turanci, daga lokacin za ka samu competitors. Abin da ake nufi da competitors, mutane da suke irin harkar ka. Idan ka ɗauko Turanci ka ce za ka yi, to already Turawa sun daɗe da irin wayannan abubuwan, sun riga sun mana nisa. To sai ka ce bari in dawo da shi Hausa, tunda Hausawa ba wanda yake yi. Idan na fara yi da Hausa, ni kaɗai za a dinka kallo. To kafin ka samu competitor ya biyo ka baya, kai kuma ka yi nisa, ka yi masa nisa. To ko da ya zo zai kama ka, zaka kafin ya kama ka Da ƙyar zai kama ka, ko kuma idan ka ƙara ƙayatar da abubuwan ka, zaka ga ka wuce shi. To wannan ita ce hanyar samun idea. Ina fatan mutane da suke amfani da YouTube za su yi amfani da wannan ilimi da na sanar da su, su zauna su yi tunani. Idan ka tsaya kai tunani ka gano wannan abin da ya kamata, sai ka fito da sabuwar idea ka. Sannan kuma zan ƙara faɗa muku kan cewa duk lokacin da zaka samu idea, ka samu abu guda uku, ka gwada ɗaya. Idan ka ga bai yi ba, sai ka gwada na biyu. Sai ka idan ka ga bai yi ba, sai ka gwada na uku. Sai ka ga idan na uku ne yayi, sai ka ɗauke shi. Wani lokacin kuma zaka ga a na farko ma idan ka yi, zaka ga ka samu nasara. Wani lokacin zaka ga a na biyu idan kai, zaka ga ka samu nasara. Wani lokacin a na uku zaka yi, ka ga ka samu nasara. Wani lokacin kuma zaka ga gaba ɗaya guda ukun ka yi su, sai kake ganin babu nasara, amma wannan aikin naka kuma yana buƙatar jajircewa. To daga lokacin da ka rasa haƙuri da jajircewa, daga lokacin zaka rasa duk abin da zaka fara yi. Saboda mu lokacin da muka fara muna da zero subscriber, ba mu da mutane da suke bin mu, amma a haka muna haƙuri. Idan muka saka bidiyo sai ga mutum ɗaya ya kalla, in muka saka sai ga mutum biyu, haka sai mu dinga ji ma kamar ba za mu yi ba. To daga lokacin sai muka fara ganin a mun fara saka bidiyo, bidiyon ya fara kaiwa mutum 100 sun fara kallo, sai muke jin yana motivating ɗinmu, saboda yanda mutane suke mana subscribing da irin addu'o'i da suke mana shine abin da ya kai mu. Saboda ba wai iyaka wai samun idea ita ce abin da za ta kai ka ga nasara a YouTube ba, sai kana yi kana haɗawa da addu'a. Saboda mu yanzu kaga dai ba zan iya cewa, ka san in kai wasu abubuwa akwai abin da zaka ɓoye. Ni ba zan iya faɗan yawan adadin sallar da na yi wa sallar dare da na yi wa YouTube channel ita ba, har Allah da ya bani nasara na kai ta ga inda nake. Duk wanda yake YouTube zai gaya ma akwai addu'a a ciki, saboda kowa da ka gani da akwai sa'arsa. Babu wani mutum da yake zuwa lokaci guda wai kaga ya samu nasarar abu. Wani lokacin sai ka hada da addu'a zaka ga Allah ya duba ma sai ya kai ka inda ka kai. Wani lokacin ma sai ka haƙura da YouTube shekara aru aru da hada ta, sai can sai kaga wani bidiyo ya ƙwace ya tashi an san ka. Yanzu kamar akwai wani wanda ya waƙar Sambisa, ko kuma in ce ma kamar irin su Hamisu Breaker, mawaƙa wanda kowa ya san su. Hamisu Breaker ya yi wata waƙa Jarumata, waƙar bata fara tashi ba ma sai kwanakin nan, bata fi irin wata 5 6 da tashi ba, wanda kuma na san ya fi shekara ɗaya ma da yin waƙar, mutane duk ba su zo kanta ba. To kaga wannan shine abin da ake nufi da yin addu'a. Allah ya duba masa sai channel ɗinsa ta kai inda ta kai. To wannan tashin da channel ɗin tasa ta yi, ita za ta ƙara masa ƙarfin gwiwa ya ji kan cewa eh, wannan abin bari in ci gaba da yi. Amma ba wai lokaci guda ake samun nasara ba, saboda kamar yadda na faɗa, idan shi misali Hamisu Breaker ya yi waƙarsa shekara 1 ko shekara 2 baya da yin waƙarsa, kaga ba daina yi ba, ya ci gaba da yi, ya ci gaba da yi, amma a waƙarsa bai da waƙa da ta wuce wannan waƙar da yi ta shekara 2. Kaga kenan yawan haƙuri, haƙuri shi yake sawa ka cimma nasara a komai da ka sani. To wannan ita ce hanyar. Ina fatan kuma duk za ku yi aiki da wannan hanyar. To ina fatan kuma ina roƙon alfarma da Allah da ku danna mun subscribe, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Saboda wannan subscribe ɗin da kuka ji ina faɗa muku shi yake ƙara mun ƙarfin gwiwa na ji ina so na yi muku sabon bidiyo. Na gode.